Allah ya yafe mana laifuffukan mai karɓi tuban. Kala ya ce fiha tahayuna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. To sai Allah ya ce
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Ya bani Adama, Allah sai ce ya ku ƴaƴan Adamu, ba mu ba kenan? To wasiya ya dawo kan. Ya bani Adama, Allah ya ce ya ku ƴaƴan Adamu, qad anzalna alaikum libasan. Allah ya ce haƙiƙa na saukar muku, na ba ku tufa yuwari sau'atikum, wanda zai rufe muku tsiraici. Allah ce daga cikin baiwa da na muku, daga cikin rahama da na muku, na samar muku da tufafi. Allah ce da za ku ringa rufe tsiraicin ku da shi. Warishan, Allah ce na ba ku suturar da za ku yi ado da kwalliya da alkyabba kan ai ado ake, babbar riga kan ai ado ake. Allah ce to na muku wannan baiwa, ma'ana karfa ku bari tsiraici ya same ku, kar ku bari tsiraici ya same ku. Warisha wa libasu takawa zalika khair. Allah ya ce tufa na tsoron Allah, Allah ya ce wannan kuma shine mafi alkhairi. Duk suturar da zaka yi wa kanka, duk suturar da zaka yi wa kanka, sutura na tsoron Allah, wannan shine sutura. In ba sutura na tsoron Allah, wannan suturar ba za ta suturce maka tsiraicinka. Idan ba sutura na tsoron Allah, wannan sutura ta jiki ba za ta rufa ma asiri ba, ba za ta suturta ka ba, ba za ta rufa maka asiri ba, ba za ta rufe maka tsiraicinka. Wa libasu takawa zalika khair. Allah ya ce tufa na tsoron Allah, ka zan mai tsoron Allah, ka zan mai tsoron Allah. Tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah. Ka zan mai tsoron Allah, tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah. Allah ya ce zalika min ayatin lahi, wancananka dukkan waɗannan bayanai Allah ya ce na daga cikin ayoyin Allah, la'allahum yadhakkarun. Allah ya ce ko sa wa astu idan mun musu bayani. Allah ya sa kuma muna cikin waɗanda suke wa'astuwa in sun saurari ayoyin Allah.